Kasancewa da ku a cikin shirinmu na Kasuwa Gidan Hada-Hada, wanda MU Hausa TV Abuja yake gabatar muku da shi. To ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro za su so su ji cikakken sunanka da ma sunan kamfaninka da hada-hadar kasuwancin da kake gudanarwa.
Gaskiya ni sunana Alhaji Nura, mazaunin garin Delta nan Warri. Muna gudanar da kasuwancin mu na scrap cikin taimakon Allah.
To za mu so mu ji sunan kamfani da tarihin kafuwarsa.
Sunan kamfani, wannan kamfani mai suna Nura Alhassan General Scrap. Ni an haife ni a garin Kano. To a can ma ana gudanar da yanayin yadda muke sana'ar mu a nan guraren, muna yi a can, muna yi a nan.
To me ya ja ra'ayinka ka shiga wannan kasuwanci?
Na?
Me ya ja ra'ayinka ka shiga kasuwanci?
Mu mun tashi tun iyayenmu ma a cikinsu, a cikinta muka gansu. Saboda haka mu wannan sana'a mun gada ne daga wajen iyayenmu.
Menene scrap?
Scrap kamar yanayin mataccen kaya wanda kwandem ya mutu an cire, shine scrap.
Aƙalla adadin mutane nawa ne a ƙarƙashin wannan kamfani?
Wannan kamfanin akwai aƙalla adadin mutane za su kai kimanin
Mai gida gama magana ne?
Aƙalla mutane nawa ne suke ci a ƙarƙashin kamfanin?
Za mu kai kimanin mutum 20.
Munan duk da muke Yaran mai gida ne fa.
Wane ci gaba? Wane ci gaba da gudunmawa ka samu tun fara wannan kasuwanci?
To ci gaba da gudunmawa dai, wannan sana'a da ita muke komai, mu'amalar mu kowa a kanta yake, kuma a haka muke gudanar da ita cikin taimakon Allah.
Ko akwai abin da yake kawo maka koma baya?
A'a, komai dai muna yin sa cikin taimakon Ubangiji. Alhamdulillah.
To za mu so ka tallata wannan kamfanin
So,
ga masu kallo da sauraro.
So kamar
Yanzu muna jin Alhaji Nura.
Na.
Ya aka yi ka zo garin Warri?
To yadda Allah Ubangiji ya kawo ni wannan gari, mun zo kuma Allah ya taimake mu muka samu gurare muka buɗe muke gudanar da mu'amalolin mu cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, kuma ita muke ta yi har yanzu.
To a ganin ka wani irin ƙoƙari kai, wani irin haƙuri kai har Allah ya kai ka ga wannan mataki?
Gaskiya mun yi haƙuri kala-kala, don wani lokacin za ka ga abokanan mu'amala da sauran kai ga gacin da ake kai a yanzu.
To ya kake ganin nan gashi ba yankin mu ba ne, ya kake ganin irin wannan sana'a wannan yankin namu da ba na arewa ba?
So dai gaskiya mu muna cikin taimakon Allah, babu wani abin da muke fuskanta ko na wani tsangwama ko na wanda za mu ga ba haka ba, kamar muna a gida mu haka muke jin.
To wannan kamfani naka wani ɗan ƙoƙari kai ɗan tsare-tsare na ganin kai maganin wani abun da bai kamata ko na baza a cikin irin?
To gaskiya a koda yaushe dai duk abin da muka ga bai shafi asali ba ko mutum bai kai ya mallaki wannan abun ba, muna ta ƙoƙarin dai mu ga mun kiyaye an ga abin da ya kamata a ansa a hannun duk wanda ya zo da shi.
To ta fannin kamar na san kuna ɗan ba da tarbiyya da nasiha da kuma kira, wani ƙoƙari wannan kamfani naka yake, musamman yaran da suke zuwa daga arewa suke zuwa?
To muna ta ƙoƙari dai duk wanda za mu gani saɓanin abin da zai saɓa ma tarbiyya ko wani shigar banza ko wani tsari haka dai da sauran na rashin gaskiya, duk irin wannan mu ba ma goyon baya kuma ba ma tafiya da mai irin wannan mu'amalarsa.
To ya yanayin sana'a take yanzu?
To alhamdulillah dai muna kan kuma ana ta gudanar da ita.
To me za ka ce shawara da masu son shiga irin wannan sana'a?
To shawara dai ƙofa a buɗe take, duk wanda Allah Ubangiji ya za a tafi da shi, mu muna nan kuma ana kan gudanarwa, mu ma kuma muna nan muna kan mu'amalolinmu.
To za mu so ka sake faɗar sunan wannan kamfani da sunanka da kuma irin harkokin da wannan kamfani.
So ni sunana Alhaji Nura Alhassan, ina zaune a nan garin Delta Warri. Sunan wannan kamfani kuma Nura Alhassan General Scrap.
Da irin harkoki?
Muna harka iron, aluminium, copper, brass da sauran kayayyaki dai, duk wanda ya shafi dai condemn ɗin abu, dukkan muna amfani da shi ta wannan ɓangare.
Idan wani yana son yin mu'amala da kai ko wannan kamfanin naka, ta ina zai sami kuma ina za su
So a yanzu in ana buƙatar za a yi mu'amala da mu, ana samun mu ta lambobin wayoyinmu kamar haka: 09064694777.
Ba za mu so ka sake nasiha ga abokan sana'a suke wannan sana'a.
To, shi ita kasuwar scrap kasuwa ce, alhamdulillahi, mu dai muna ganin albarka kuma muna ganin ci gaba a kanta. Kuma duk wanda zai yi wannan sana'a ya tabbatar ya tsarkake zuciyarsa, ya yi mu'amala da mutanen arziki, kuma ya anshi kaya a hannun mutanen kirki. Ba ma goyon baya tafiya da duk wani mutum in dai aka ce wannan ɓata gari ne, mu ba ma goyon baya kuma ba ma tare da su.